بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تفعلون. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون عن سبيل الله من آمن وتبغونها عوجا. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء. وما الله بغافل عما تعملون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 26 ga watan shida, watan Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Ali Imran, aya ta 98. Na'am, wa alaikumus salamu.
Cikin aya ya yi 93. Cikin aya 93 aya.
Aya 93 ta ce min.
Ya ce kun fa'atu bi tawrati su da wa ake so a nufi mutane Annabi Musa ko kuma Isa?
Masu Taurata, su waye masu Taurata?
Musa.
To, so da kanan su ne ake magana da su. Tunda fatu bit taurati, ai ba za a ce wa Kiristoci fatu bit taurati ba. Yawwa. Haka. To dai muna nan inda muke. Qul ya ahlal kitabi. Ka ce musu ya Rasulallahi, ya ma abota littafi, ya masu littafi, Yahudu da Nasara, lima takfuruna bi ayatillahi, saboda me, da wani dalili ne yasa kuke bijirewa ayoyin Allah? Kun san ayoyi ne wannan na Allah, kun san wannan magana ta Allah ce. Wallahu shahidun, kuma Allah ne shaida alama ta'amaluna akan abin da kuke aikatawa. Ba kwa jin tsoro? Yahudawa ko wa'ancan idan suna aikata aiki ko sai ka aikin ayyukansu sai ka ga tsakwaran kamar wani nau'i ne na rashin imani da Allah.
Wanda ya imani da Allah ya san Allah ne ya saukar da wa'annan ayoyi, kuma Allah nan shi ne shaida akan abin da kuke aikatawa, amma ku rufe ido ku ce Annabi Muhammadu ba annabi ba ne ba, ƙiri-ƙiri. Kul, to ka faɗa ba su daga nan, ya ahlal kitabi, wani tabban irin wancan, mai isa wannan babban laifi kuke aikata shi? Masu littafi, lima tasudduna an sabilillah, don me kuke tare mutane daga hanyar Allah? Kuna hana al'umma su yi imani da Annabi Muhammadu, alhali kuna shaida a can. Ina dalili? Man amana tabagunaha iwajan, kuna masu neman hanyar nan ta Allah karkace, kuna juya ta, wa antum shuhada, ko ne fa shaida, kun yi alkawali, kun rantse in annabi ya zo za ku nuna shi. To amma ba za a dunkwale irin wata magana ta gargaɗi. Wa mallahu bi gafilin amma ta'malu. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala fa bai shagala ba, bai manta ba, bai rakkana ba daga abubuwan da kuke aikata shi. Yana sane. Ai kaga kuwa iyakacin tashin hankali. Amma wa'annan mutane aka suka murje idan suka ce mu ba mu sani ba. Mu ba mu sani ba, da mun san annabi ne inda akwai shi a littafin mu da mun bayyana shi. Ga sharhin ayoyin. Sharhul kalimat. Ana cewa al-kufru lima takfuruna. Al-kufru shine al-juhudu, ƙaryatawa. Ko mutum ya san abu i musanta shi, tunda musantawa ka san shi kenan. Nan bi ayatillahi, ma'ana da ce ayatullahi, ayoyin Allah, ma unzila ma anzala ta'ala min al-hujjaji, abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da su na dalilai, wal bayyinati fil qur'ani al-muqarrarati li nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, masu tabbatar da annabtaka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa ma anzalahu ta'ala fit taurati wal injil, da abubuwan da Allah ta'ala ya saukar kan Annabi Muhammadu a Taurata da Injil, min sifatin nabi sallallahu alaihi wasallama, na siffofin annabi, wa nu'utihi almujibati lil imani bihi, da siffofinsa masu wajibtar da imani da shi, wattiba'ihi ala dinil haqqi, kuma annabi na kan addinin gaskiya, alladhi ja'a bihi, wanda izo da shi, wato shi Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wa sallama, wanda abunda annabi zo da shi al-islam, huwa al-islam, dan addinin gaskiya gaba da shi ne musulunci. Ba a san wani abu kiristanci ba, ba san wani abu yahudanci ba, domin dai Annabi Musa musulunci yayi, Annabi Isa musulunci yayi, Annabi Ibrahim musulunci yayi, kai Annabi Nuhu musulunci yayi, Annabi Adamu musulunci yayi. Addini a wurin Allah wanda aka saukar daga Allah shine musulunci. Wancan kuwa wani abu nasu ne da suka jirkitar, suka jujjuya shi, suka tattala shi, suka ce shine addini, wanda ku ba shine addinin ba. Wannan kenan. Sai na gaba, shahidun ala ma ta'malun. Subhanallah. Allah fa na kallon abin da kuke aikatawa. Ba kallo kaɗai ba, yana halarce a inda ke aikin. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Akwai naharu hadha dalun Ala anna ahlal kitabi, wannan ya nuna mana lallai masu littafi fa, masu Taurata da Injila, yu'minuna bi umumi ilmillah, sun yi imani da gamammen sanin Allah. Ya'lamu hatta kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur wa annahu la yakhfa 'alayhi shay fil ardi. Allah ba tabaraka wa ta'ala babu wani abu da ke ɓoyewa gare shi a cikin wannan ƙasar. To haka sama, wala fis sama, ba wani abu da yake ɓoyewa Allah a sama. Walihada kana tawbihuhum ashaddu, gargaɗin su nan ya fi tsanani, ya yi tsanani, tunda sun sani kuma suka yi ƙememe, suka rufe ido. Abinda aka saukar masu suka ce ba a saukar masu ba. To ka kuwa wanda iwa Allah irin wannan jara'a, ai a duniya ka guje shi. Allah ma ta'amaluna dinna alimun bihi, ya san sarai abin da muke aikatawa ko abin da kuke aikatawa duk ɗaya. Yau cikinmu nan Allah ne kaɗai ya san inda kowa yau ne, da abin da ya aikata na alheri da abin da ya aikata na tsiya, yana tattare, yana ajiye. Muttali'un alaihi, yana mai kallonsa, ittila'i, yana kallon wannan abin da kai. Yanzu inda ɓarawo a yau a nan ya yi sata a masallacin Juma'a ko wannan ko wani masallacin, yanzu Allah na kallon shi a cikinmu. Muku ba mu sani ba. An kuma babu, to babu. Illa ya kace mu yi ta zato, mu yi ta zato. Ganin an wa wancan sata, ganin an wa wancan sata, barayin na a cikin musu. Amma Allah na ganin sa. Kai bawan Allah, ba ka tsoron saduwa da shi gobe? Za ku haɗu fa, za fa a yi tonon asiri, tubula sara'i. Wa ma ya'malunahu, da abun da suke aikata shi yana sane, ba daidai suke aikatawa ba, kuma ya san zukatansu sun san ba daidai suke ba, amma sun dage a kai. Huwal kufru washirku wal fasadu. Tasudduna an sabilillah, akwai nahar ƙuri'a tusidduna maimakon tasudduna ku, maimakon tasudduna sai zama ana karanta tusidduna. Min sadda idza id yuqalu saddahu wa asaddahu an kaza, sarrafahu anhu kenan. An juyar da shi daga abin. Ga mutum na neman gaskiya, a shigar da shi cikin rumfa, a yi masa famfo, a yi masa huɗuba, a yi masa huɗuba. Allah mai iko ya ba mu labarin Banu Isra'ila, ko kuma ba Banu Isra'ila ba, a ce mana Yahudawa da Kiristoci, ga abin da suke aikatawa. Yau abin bakin ciki sai ga musulmi na aikatawa. Kawai don ba ka shiri da mutum sai ka je ka cewa mutane mugu ne, ai kaza ne shi, ai kaza ne shi. Wai kai ba ka karanta Qur'ani, alam ta'lam bi anna Allah yara. Ka sa yara a ɗaki ko ka sa su a cikin menene, kana ce musu abi a hankali, abi a hankali, kada a yi gaggawa, za a halaka. Masallaci ba a masa gwaninta, masu masallaci ba a masu gwaninta. Ikon Allah. Wai to wanda ya taɓa haka, kana zaton Allah ba zai kama ka ba? Kana zaton wannan magana ta wuce? Ba ta wuce ba. Kuma ka san ka faɗi, kuma ma kana faɗan, ko ka tuba, ka san ainihin dole sai ka zo ka tuba wa wanda ka ɓata.
In ko aka lallaba ka tafi lahira a haka, gamammen tuba ba zai shafe ka ba. Sai ka nemi Allah ya gafarta ma, Allah na cuci bayinka. Sun tashi za su yi addini na ce ka yafe min. Irin wannan ne ake so in kai ka nafila raka'a. Tunda ka san ka idan ba kai ba malam ba kai ba. In za a shekara ana ta maimaita maganar nan kai ka san ba kai ba. To ba za ta shafe ka ba. Shi ne ake so idan za ka irin wannan tuba to ka yi alwala in ka zaɓi lokaci ba laifi, amma a koyaushe kana iya wannan tuban gudun mutum kallansa ta sutale. Ka yi alwala, ka yi niyyan za ka yi sallan tuba daga kaza da ka yi wa Allah. Ka karanta Fatiha da sura, Fatiha da sura, ka yi tahiya, kama ka je to Allah, na tuba daga laifin da na yi ma, na hana abika, na hana suwa da su je wurin inda ake koyar da addininka, na hana. Na ce ka abi su, mugaye ne, masu kaza ne, amma Allah na same su mun sasanta. Ko na same shi in guda ɗaya ne, na same shi mun sasanta, na ba shi haƙuri, ya ce ya yafe min, kai ma ka sani, ka fi da sani. In na tuba, inda baki na faɗi, duk kai kana sani. Shi ka wancan inda na ajiye shi shikenan. To Allah ina tuba gare ka. Ina nema ka yafe min ɓatanci da na yi. Kuma ɓatancin nan labudda ka bi shi ɗaya bayan ɗaya. Na faɗi wa wane kaza. Na faɗi wa wane kaza. Na hana wane shiga. Na ɓata kaza. Na damalmala kaza. Allah kai ka san na yi. Su ba su san abin da na yi ba, amma kai ka sani. Kai na ka abu. Aka ce masa me yasa baka je aiki ba? Ba ko aiki ba ne ba, me isa baka je yaƙi ba, amma daidai yake da aikin ne. Ba kana da abin hawan ka ba. Ice akwai. Ice biya mu jaka dan Allah. Wallahi da na zauna a gaban wani ba kai ba, to na san yadda zan yi sutali. Magana dai ba wata tsiya ba ce, ba wata tsiya ba, Allah ya ban ita. Zan gamsar da kai. Amma kai matsala guda ɗaya, yau zan yi magana in gamsar da kai, gobe Allah ya tona min asiri a wurinka. Da Allah ya turo ya ce ƙarya na yi ma. To don haka na fatan ƙarshe. Ya yanzu kuma in na gaya ma gaskiya za ka ji haushi. Za ka dinga ganin baƙin abu a tare da ni. To amma yanzu na zaɓi lahira akan duniya. Duk abin da Allah ya hukunta ni shi kenan. Ban da dalili ƙin zuwa nai kawai. Subhanallah. Na ƙi zuwa ne. Ice haka to tashi ka fita. Yadda ka faɗi gaskiyan nan to sai dai fa Allah ya fidda kai. Ni ba zan iya fidda kai ba, ina jiran umarni ya zo min daga inda aka ce a yi da kai. Amma yanzu na ɓalle ka daga cikin nan. Jama'a kun gan shi, eh to kan wanda ya sake magana da shi. Har gidanku kan wanda ya ƙara magana da kai. Sai ran da Allah ya yanke hukunci ga abun da za a yi maka. Ko a kashe ka, ko a raya ka, ko a yi ma taron da za a yi maka, ko a bulale ka kaza, ko a yi maka sanda kaza, duk yanzu dai sai yanzu dai lamarin ka na hannun Allah can sai ya yanke. To yanzu ba za a samu irin wannan wahayin ba. Da ka je ka gaya masa Allah ga abun da na yi wa bayinka. Na kuma same su mun sasanta. Sai dai Allah kai ka san gaibi. Yanzu ina neman ka nima ka yafe min. Kamar yadda suka yafe min. Ka san don ka faɗi wannan magana kana nan cikin ƙarƙar. Dole a ciki akwai nadama. A ciki dole kana kuka. A ciki kana da niyyan ba za ka ƙara aikatawa ba. Wannan ne ƙarshe.
In Allah da a dai wannan laifi, to wannan ne ƙarshe. To wannan shikenan. Sa'ad dai haka ya tabbata can Allah ne ya san ya tabbata an gafarta maka. Wannan kenan tusidduna. A can kuma ana karanta tasudduna. Ma'ana tusrifuna nasa. Inna lillah. Wai yanzu dama an yi haka. Kuna kada mutane. Mimman amana minkum. Daga waɗanda suka yi imani daga ciki kuna kaɗo su. Wanda ya tashi ya fara shiga inda ake hada-hadan faman ɗaga addinin Allah, ko kuma kuna shiga kuna cire su ɗaya bayan ɗaya. Sai dai Allah yana kallo. Ai dole ku tsaya ku yi tuba na daban. Amma fa wanda ya san yayi, wanda bai ba, ko da mutane suna cewa wane yayi kaza, wane yayi kaza, wallahi in ba kai ba Allah ba zai ɗauki maganar mutane ba, ba kai ba sai ya kai. Mimman amana minkum wa min al-arab, haka larabawa. Wannan kaga su dangin annabi ne, kusa da annabi suke. Masu a ko da ke Yahuda ake magana ko ana maganan Yahuda ne mana, ya ahlul kitab. Yace to kaga Yahuda Larabawa ma kan yi haka. Hi isa za a ce Qur'ani yana ya Yahudawa, ya banu Isra'ila, ya Ahlul kitabi, ya wa to ai sun kare. Ba su kare ba. Wannan hukuma al'umman Annabi Muhammadu akwai masu halayya irin na Yahudawa.
Yahudawa ne suke hana Larabawa ko kuma su ma Larabawa?
A'a, abin da ya gudana lokacin Yahuda, abin da ya faru a zamanin Annabi Musa, shi ya zo ina maimaituwa a zamanin Annabi Muhammadu. Ya gane? Abin da ya faru a zamanin Annabi Muhammadu shi ke maimaituwa a yau. Shi ke maimaituwa. Za ka ga abin da ya an ce an yi kaza, za ka ga shi kalma da kalma haka wani ya faɗi.
Ga duba da bayan dab da magariba aka gama yin a wajen alwala.
To, ka ƙyale, ka gama irin wannan magana. To, haka yake. Haka nan ai za ka ce tilkal ayyamu nudawiluha. Wani kwanan Allah yake faɗi a ce atawasau bihi. Wai suna wa juna wasiya ne, akwai wani ɗan littafi da ke yawo a tsakaninsu. Ga ya iya, iya kuma ta gaya baba. Da ake karanta irin wannan, ko kuwa ne ce a bal me ɗagawa suka ittifaƙi, kaga aikinsu iri ɗaya. Ba su san juna ba, ba su san garin juna ba, amma tun da zuciyar iri ɗaya take ta ɗagawa, ta ƙin Allah, sai suka zama aikinsu iri ɗaya. Kaman ɓari da ɓari. Kaman ɓari da zuciya ce, in ta ɓaci iri ɗaya ce. Muguntan da menene ɗin da nan kufurcin da idan mutum ya ƙi gaskiya idonsa ya makace, baya gani, baya ganin abin da ke gabansa, baya ganin abin da ke aikatawa, kawai wannan abin da ke zuciyarsa shi ne. Sai ya fito sarari, bai ma san shi ya fito sarari ba, yana zaton ɓaɓɓoyewa yake, kuma har ƙasa a fili take mashahura. Saboda kana tusarifuna nasa mimman amana minkum wa min al-arab. Ko yanzu misalin a ce baƙin na a dinga wulaƙanta su. Abubuwa to muskilan mutane ba su san gaibi ba. Karatu kuma ina karatu ba ko ake ganewa ba. Za ka ga yara sun zo wanda suke tare da ku suke wulaƙanta yayan. A wulaƙanta shi, a tozarta shi, a yi masa. Wallahi ku ji tsoron Allah. Inna rabbana labil mirsad.
Wannan yara da suka taso suka tau masu ba dangin iya ba na baba, addini ya kawo su. Allah ne ya san zukatansu. A zahiri mu ce mutanen kirki ne. Allah ya san sirri, don haka babu dalili da za a ci mutuncinsu ko a yi musu kallon banza ko kallon biyu aku. Wallahi ba a banza suke ba. Ubangijinsa su kuma ya kamata su dinga sani. In wani ya gaya maka abu mai isa ba ka tambayan wanda kake dab da shi din, wanda kake gani zai, sai ka je duk wanda ka gani sai ka ɗauka shi ne, duk wanda ka gani sai ka ɗauka shi. Mutane ne ga su iri ɗaya amma manufansu daban-daban, kowa da abin da ya kawo shi, kowa da abin da ya kawo shi. Saboda haka nan haka abin ne wa min al-arab an al-islam, haka nan mimman amana minkum, daga cikin ku ba Yahudawa kenan. Wa min al-arab an al-islam, haka Larabawa suka dinga wa musulunci, suka dinga wa Annabi Muhammad, alladhi huwa sabilullahi ta'ala, wanda musulunci ne hanya Allah Tabaraka wa ta'ala, al-mufdi bi ahlihi, mai tsirgar da mabiya hanyar ila sa'adati darai. In ka ɗauki hanyar musulunci kana aiki, kana aiki, kana aiki, kana ta tafiya, kana ta tafiya, malan ƙarshen inda za ta tuƙe da kai aljanna ce. Tabagunaha iwajan, kuna neman ta karkace. Zaka ga ga abun da ka faɗi, ga abun da aka faɗi maka. Haka za juya magana. Akwai naharu kafin komai. Asaluha tabaguna laha, kuna nema mata karkacewa. Wa huzifatil lam nahwa kalwami, ai kal me kalu kalu me kalu lahu. Wato wancan kaluhum kenan. Yawwa, to an koma baya. Fa huzifatil lam nahwa kalu kaluhum aw wazanuhum kenan ko, ai kalu lahum. Haka asaluha tabaguna, aka koma menene, ta koma inda ta koma. Na uku ne ko da yake ba kowa ya duba nashi kenan, mu dai na uku ne. Ai tatalubuna lahum la tatlubuna laha al-iwaju, kuna nema mata bauɗewa hatta takhruju biha, hakka fitar da hanya anil haqqi wal huda, fayadillu salikuha, mai binta ainihin sai ya bata. Wadhalika bitaharifi wat tadlil wa antum shuhada, kuma ku ne shaida fa. Ainihin ko kuma ba kalma ake fassarawa, ku ne shaida, mana bi ilmikum bi anna al-islam, saboda sanin ku islamu haqqu, musulunci gaskiya ne. Sau da dama za ka yi sai ko tafiya kuke sai ka ga manyan a ƙungiyoyi suna neman su danne na ƙasa su juyar da abin da suke koyarwa. Ƙiri-ƙiri. Su nuna wa mutane a gaban su can ga yadda abu ke, sai an zo gaban ka dinga ce ai kana ƙoƙari wallahi, ai in za ka da wahala ka dinga yi ɗan sannu sannu mana kana hutawa. Nan ko su ne suke zuwa gaban jama'a suna ɓata ka. Wa anna ma tabghunahu lahu, abunda kuke neman sa gare shi min al-idlali anin li ahlihi, abin da kuke nema ga wannan hanya na batar da yan hanya, wata huwa kufrun wa batilun, shi kuke aikatawa, kufur kuke aikatawa. To wannan su ne kalmomi baƙi-baƙi da ke ciki da abubuwan da ke cikin anharu ɗin. Ma'anar ayataini بعد أن دحض الله تعالى شبه أهل الكتاب, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya rushe shubuhohin masu littafi wanda makircinsu, sawa'un wannan makircin gaba ɗaya, tunda akwai makircin fuka-fukai uku, akwai makircin salus kuma salus.
To wannan makirci ainihin abun nan shubohin Ahlul kitabi bayan an wargaza su an rushe su wa abtalaha fil ayati sabiqa a ayoyin can da suka gabata. Amara ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya umarci manzonsa an ya kula lahum ya ce masu muwabbihan musajjilan alaihim al-kufra. Ainihin ya zarge su an ya kula lahum ya faɗa musu muwabbihan yana mai zargin su yana mai tabbatar musu da kafirci. Waye musulmi ne ke cewa ce babu kafiri, ba inda Allah ya ce wa kiristoci kafiri, ba inda Allah ya ce wa Yahudawa kafiri. Ha, babban mutum. Amma ina neman wajen da ke neman shugabanci duk Qur'ani babu. Idan za ka ji laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, kila ba Qur'ani take ba. Hadda tafsiri, hadda karanta Madarijus Salikin. Mutum na karanta jama'a Madarijus Salikin yana cewa gaba ɗaya ba inda Allah ya ce wa kiristanci kafirci alqur'ani. To yanzu wannan ya ahlul kitabin fa. Za ka ce ai kaga duk biyun ne, Yahudu da Nasara, ba a cikin an ce Injilu ba, ina ma ne wurin yake? Dan yanzu da mutum ya ƙi kallon Ƙur'anin an jima ya ce maka ba wurin a ciki. Kai ina kuka gan shi, ina kuka aje shi? Ko a ƙarƙashin ayatullahi ko ba ko wancan ayatullahi ba. Kalma ta biyu ko a ta ɗaya alkufuru, ta biyu ayatullahi. Ma anzala ta'ala min al-hujaji wal bayyinati fil qur'ani al-muqarrarati li nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wa ma anzalahu ta'ala fil tawrati wal injil. To wannan aka ce abin da suka aikata sun yi ɗan ɓoyewa da suka yi sun yi kafirci. Amma babu kafirci a cikin Qur'ani, yan uwan shi. Ya ahlal kitabi ko musajjilan ice ga musu ya ahlal kitabi lima takfuruna bi hujajillahi ta'ala, wai don mene kuke ƙaryata kafircewa da dalilan Allah Tabaraka wa ta'ala wa barahinihi al-muthbitati, da dalilan Allah masu tabbatarwa li nubuwwati nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi ga annabtakan annabi Muhammadu wa dinihi da addini. Kun sani sarai kuka haɗa gaba da shi. Wa dinihi al-islam tilkal hujaj wal barahin, wa'incan hujjoji da dalilan nan allati jaa biha al-Qur'an wat Taurat wal Injil ma'an, ko kuma kuka kafirce kuka ki faɗin su. Don me kuke wannan kafircin? Ai sai da suka yi tukuna ku. Wallahu jalla jalaluhu muttali'un ala kufrikum. Allah mai girma da ɗaukaka yana kallon kafircinku. Wai su wa'incan mutane idan suna magana ba sa tsamma akwai mai hankali idan su ne yana ji. A'a, ko kuwa saboda su manya ne, kibaru shaksiyati ne, an yadda maganan su ta fi maganan Allah, nasu za a ɗauka ba za a ɗauki maganan Allah ba. Da ainihin ala kufrikum. Alimun bihi, yana sane da wannan kafirci naku da wannan taurin kai naku. Allah kuwa baya kyalewa, yana jinkiri ne. Yana jinkiri, yau ne zai kama, gobe ne zai kama, amma yana jinkirtawa, amma baya kyalewa. Ama takhafuna iqabahu, Kiristoci, Yahudawa, ba kwa tsoron uquba Allah? Amma takhshawna azabahu, ba ku jin tsoron azabarsa? Duk laifi fa kun aikata shi. Kama amara ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wa sallam aidan, haka Allah ya umarci Igaya wa wa'annan mutane kaman kuma yadda ya ba da wani umarnin an ya kula lahum mu'anniban muwabbikan lahu, ya faɗa masu yana mai zargin su, yana mai gargaɗin su, akibar su ba za ta yi musu kyau ba. Ainihin muwabbikan lahum ala sarfihimul mu'minina, cire mu'minai, kawar da mu'minai anil islam. Sun yi aiki, suna aiki, sun kashe kuɗi, suna kashe kuɗi. Wanda Abdurrahman Habban naka ke cewa wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba don musulunci daga Allah ya zo ba da an rusa shi. Saboda irin tanadi da aka yi masa, da irin gangan ko da aka yi kansa, da irin ana taron dangi, taron dangin bata gaba ɗaya sun taru sai su kawar, sai sun kawar da musulunci, amma yana nan dara. Littafi ne baya tabuwa, sai dai ka daina karantawa da kanka, amma mai karantawa yana karantawa. Bai isa kuke raba mutane, ana kashe trillions na dala, na daloli, kusan a ce ma kowace jiha. Sarafuhumul mu'minina anil Islami bi anwa'il hiyali. Ka amma dai da Allah ina ma ko karanta ainihin menene
أجنحة.
Salasa ajlihatil makr salasa. Ya dace duk musulmi a yau a wannan zamanin, tun da an tattaro makircin duniyar ne a wurin aka aji. Shi wannan mutum Allah ba shi baiwar rubutu a rayuwarsa, kusan wannan ɓangaren ita ya dinga bi, yana da rubuce-rubuce da dama, amma da ya fara rubuta makirci makirci sai da ya littafi bakwai, kuma bakwai akwai mai guda ɗaya huɗu, akwai mai guda ɗaya biyu cikin littafi ba pamphlet a ciki. Don Yahudu sai da ya musu littafi musamman Makaidul Yahud, ya ɗauko na mulhidai yi, yanzu ya ɗauko na nasara kawai. Shi da aka tattaro turawan mulkin mallaka da wannan wanda suke masu binciken tsiyan nan mustashriqun da mission, makircin su ya tara wuri guda ɗaya. Shi isa idan wani lokaci kana karatu in ba tauhidi kake da shi ba da yawa, malam sai ka bar addinin da kanka za ka tsere tun kafin a zo kanka. Don dai kana ganin ka ai da wuya gobe gari ya waye, da wuya irin makircin da aka ba a faɗa gaba ɗaya ba. Wani lokaci rashin sanin abin in dai ba mutum kuma ba hujja ba ne ba gaskiya, ka ce baka sani ba, wanda ka sani in za ka tsore ka tsore, in za ka tashi ka tashi, amma ake da gaban mu. Ina ma ya laita qaumana ya lamu. Karatun in an shigo yana da ɗan ɗaci farawa, yana da kwantun da karatu ne na yaudara, na mayaudara, to dole sai an bi ta salo irin nasu, in aka faɗe shi kai tsaye bai garuwa. Sarful mu'minin anil Islami bi anwa'il hiyali wat tadlili. Akwai wani matsiyacin da ya tashi cewa ice Annabi Muhammadu raƙumi ke bautawa. Ya yi littattafai akan haka, ya ɗauko wasan kwaikwayon nan, wasan nan da aka na raƙumarsa, wanda fa ba a yi abun ba, zama aka yi, aka yi fim aka yi. Ice raƙumi ike bauta, baka gani ba da ya hau raƙumi, in aka je nan gidansa tara ya ce ku sake shi, raƙumin yake bauta. Eh, ku sake shi, in an je nan ku ce haka ku bar shi, raƙumin ne. Raƙumin na je ya zauna, ya sauka, ya sake tashi, ya kewayo, ya zo ya zauna, sai ya sake ce kun gani? Haka yasa wannan fim ɗin na nuna wa yaran Ingila. To kuma me yin maganan kakka ɗauka gaja-gaja prof ne. Saboda ka shi kuwa mutane suna ɗauka prof, philosophers in ya zo ya ce kaza ba mai musanta masa, ya gama karatu, bayan ya gama bata. Haka suke bi, suna raba mutane da hanyar Allah. Ci ya ahlal kitabi, ya masu littafi, Ai ya ahlal ilmi al-awwali, ma'abota ilimin farko. Wannan kaga ya kama da ya farkon zuwa masallaci. Masu nuna mu ne aka fara da mu, amma yanzu an daina yi da ku. Da sun zubar sun gudu. Ku ji tsoron Allah. Ku gaya wa mutane daƙiƙatan wuya ce ta kore ku kuma. Amma ba wai ba haka ba ne ba, ko an samu saɓani ne ko ba saɓanin da aka samu. Wuya ce kawai wanda duk kaga ya sa ƙafa ya fita, wuya ta kore shi. So ba haka suka ɗauka za a yi addini ba. Addini a yi wanka ne, a shafa mai, a gyara gemu, a samu farin kaya, a yi tufafi ne su sa ƙaidi. Wannan ba shi ne ba. Addini aiki ne, addini imani ne. Addini gaskatawa ne, addini aiki ne. Amalun salihu, da an ce amanu, sai ce wa amilu salihati. Amalu salihati kuwa baya yi wa sai kayi saboda Allah. Sai kayi yadda annabi ya bayyana, nan kai amalun salihu. In ko ba haka ba, amalinka fasidu ne. Ya ahlal ilmi, ma'ana shine ya ahlal kitabi, ainihin al-awwal, lima tusrifuna al-mu'minina, dan me kuke juyar da mu'minai anil Islami? To haka nan yan farko farkon zuwan nan za ka zo ba ce za ka bari, mu ma mun yi mun bari. Eh, ga mutum na haba haba haba, ya shiga ya fita, menene, ya dage ya ɗauko wannan ne, za ka yi ka bari yadda muka yi muka bari. Yadda muka in Allah da mu ba za mu bari ba. Sai dai mutuwa. Sai dai mutuwa. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ko da ka yi tunani bari in bar muku har ƙallan ku, kuna gaya min magana a garin ku, to ga kayan ku nan. Na da je to yanzu na fasa tafiya. Sai dai mutuwa. Da taimakon Allah, insha Allah. Wannan wurin faɗinsa ne. Yanzu na gaje ka shiga ka fita ka je ka dawo ka tuɓe ka aikata kaza, sai Allah ji, wallahi za ka gaji ka bari. Za ka bari. Ce Allah sarki. To Alhaji ga kanan ga sunan. In ka gaji sai ka bari. In ka ga ba za ka iya ba, amma ka tuna lahira. Ka tuna makomanka.
Nan wannan mutum da ka yi da shi ya taba da wani ko ya karatu ne ko ya abubuwa ne, shi ka kai kana sai ya ce ma wani da lokacin da muka da mun yi kaza mun yi kaza, yanzu na san ta mutum ce to me kure ka
Ai me ana ka yi ba? Gaskiya ne. Musamman ɗan nan wanda ya koma garin su ce na dawo gida ne, dole ta dawo da gida. Amma ce da aikace aikacen na tsalle tsallen na koyi duk da mu ake. To me yasa ka bari? Ƙarya ne? Faɗa mana ƙaryar ciki. Me ake ba daidai ba? Me ka gano faɗa mana? Da duk wannan abu mun yi, duk wannan abin da kake gani mun yi, mun gaji mun bari. Ai masallaci ba ka yi masa gwaninta. To ina za ka yi masa gwaninta? Shi ba shi ake wa ba, Allah ake wa. Yaushe za ka nuna Allah ka yi gwaninta? Ba sai kun haɗu ba. Ran da kuka sadu da Allah kaga bai biya ka ba, to sai ka ce ba a yi masa gwaninta. Ko kuma kaza, amma a yanzu baka san komai akan aikinka ba. Kowa ma bai san inda ake ba, illa a iya saninsa shine daidai, kuma yana iya iyawansa yayi abin da zai. Amma wa'annan tsofaffin zuwan nan malam suna mana ɓanna. Iyakacin ɓanna suka, ko kuma yaran ne da laifi da suke sauraron su. Ai sai ka duba lokacin da iyayenka suka zo, a hannun wa suka damƙa ka? Kaga sai a nemi wanda aka damƙa ka hannunsa. Abinda to mu ma na ciki ba mu sha ba. Ba ga wannan abu da kake shi ne isa kake ba. Ah, ba kai nana ka zo da wannan magana ba. Wajen surutun ka gaskiya ne ko ya ne uhuka. Kace gashi nan kun san malamin ku yayi furfura saboda littattafai. Ko? Kaga kenan in na ji in bari. Ko me yake so bai ya sako a wannan maganar nashi? Kuna takura min kenan ko?
Yadda ake ce ina takura muku, haka ake zuwa ana cewa kuna takura ni. Wannan mutane malam ko hankali babu. Ai yanzu ya kamata ka huta, ai yanzu ya kamata kaza, wannan abu da ake yi kaga ai ka lura mana me suke maka.
Kuma tsoho ne.
Eh?
Kuma ba tsoho ne ke ba.
Inji?
Ya shi ne ce kila ma baki yana ganin ko yaro ne.
Ai to suna ta faɗi, amma duk masu ce min yaro na girme su. Yadda su kaya su bai ba shirme ne kawai, ba da haka ba sai mu bi hukuri, amma shirme ne ba amfani a ciki, musu ne mara amfani. A je a haka. Dukkansu kusan ko tarihin zuwa na Kaduna ya ishe ni. Tunda ni ba na kaife ni ba zuwa na yi. To a bar wancan magana ba shi ne ba, a dinga zuga ka tsakaninka da ɗalibanka, ko a zo a same ka ce maka kai mutumin kirki ne, kai waliyin Allah ne, kai Allah kake nufi da aikinka, amma mabiyan nan naka ba Allah suke nufi ba. Sai ikon Allah. To waye koya musu? Ba ka ce mabiyana ne ba? In ba su da hankali ni na koya musu hauka. Kai dai kana son ka ce min mahaukaci, kana tsoro. In ba tsoro ba sai ka fito ka faɗi. Don haka lam tusrif lima tusrifuna almu'minina, don me kuke juyar da mu'minai, kuke juyar da yara anil Islami allazi huwa sabilullah. Kuma muskilan duk mai aikata haka yana nan yana yi, yana nan yana yi, yana nan yana yi, wallahi sai kaga ƙananan yara sun gane shi. Wani fa ga abin da ke ne, wai kuma malam ya sani? Wani fa ga abin da yake ce mana, wani fa ka tara mu ce mana kaza, ce mana kaza, wai kuma malam ya sani? Ko kuma wani abu na faru, to wallahi ba ruwa na in malam ya ji. Me wannan magana me yake nufi da ni? Ni mugu ne. Shi ne na kirki da yake tare da ni, in ban da ba don yana nan ba da an shiga uku. Shi ne na kirki. Kar ku bari malam ya ji, idan malam ya ji ba za ku ji da daɗi ba. To irin wannan ne fa labudda za a yi abin da mutane ba sa son a faɗi. Ai Allah ya isa. Amma dai ba a yin ba yanzu. Saboda kanil Islami alladhi huwa sabilullahi bima tuthirunahu bainahum, saboda abubuwan da kuke watsawa a tsakaninsu. A samu khalilun makir. Aina hutara ya ne idonsa na kaina duk inda na shiga. In ya ga alheri shiru, landa ya ga kuskure to hujja ta samu, je ya watsa. Haka annabi ya ce. Annabi ma na tsoron irin wannan mugun aboki da aka sai ɗauke shi ya kai shi ƙara wurin Allah. Ya Allah, ina kawo kuka na zuwa gare ka daga irin wannan aboki mugu, duk inda na idonsa na kaina. In yi ga wani ɗan alheri da na aikata, ɗauke kansa. In yi ga kuskure da na tafka ko menene da na aikata, ya samu kayan karatu ya watsa. Bima tusirunahu bainahum min ash-shukuki wal awhami dawamumi tatalubuna lil islam al-iwaj. Talabuna al-iwaj lil islam, saboda kuna neman na ƙasan musulunci. Shi yasa mutum da zaka ana karatu da shi, shi ba abun da zai hango ina kuskure yake. Har yara suna da irin waɗannan zukata na shaitana. Shi duk abin da ke kallo zai gum i kalli wannan ya tafi, ba irin abin da ke nema ne ba. Wancan ya taso ya gum, ba irin sa yake nema ba. Wancan ya taso gum, ba irin sa yake nema ba. Yana samun wani ɗan ƙauri ƙauri ya san suna sai ya tsaya nan. A yi masa bayanin wannan ɗan ƙauri ƙaurin waye ƙone. Liyan sarifa almu'minuna anhu, don kore mu'minai daga gare shi. Ma'a ilmikum tab, ma'abuta littafi, gashi kuna da cikakken sani bi sihhatul islam 100%.
Wa sidqu nabiyhi, da gaskiyan manzonsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Amma takafuna Allah, bayin Allah, saboda Allah ba kwa tsoron Allah. Allah fa gaskiya ne. In an mutu zai tada mutane fa, mutuwa ba mai shakkarta, amma tashi ake shakka. Za a tashi, idan ko aka tashi aka tawo duniyar nan, rikici ya dawo, don za a yi bincike. Idan ko aka yi bincike za a tozarta, asiri zai tono, kuma labudda za a yi hukunci. Amma takshawnahu ta'ala, ba ku jin tsoron Allah nan? Shi fa Allah nan muttali'un ala su'i tadbirikum, yana kallon mummunan gudanarwanku. Ana cewa babu wasu mutane biyu da za su gane illa huwa salisuhum. Haka ba wasu mutane huɗu da za a samu a tattauna akan wane, a tattauna akan da'awan wane, a tattauna akan kaza, face Allah ne na uku, Allah ne na huɗu. Yana tare da ku aksara da asgaru, duk ina tare da su. Saboda haka nan kuma a ko ina za aina ma kuntum. Cikin birni ne nan kuka zauna kuka yi irin gidajenmu na ƙauye-ƙauye, ko GRA can kuka tafi, ko hotel kuka tafi mai tsada kuka kama kuka tattauna a wurin, ba kowa a wurin sai ku da Allah a wurin. A'a, Kaduna ta yi kusa, Abuja za ku tafi ku kama hotel ko Lagos. Ku wuce ma Ingila ko Faransa, ku je can ku tattauna ku gama. Allahu ma'akum. Su'u tadbirikum. Yana kallon mummunan tunaninku da kuke wa addinin musulunci da tunani da kuke wa masu yin addinin musulunci. Allah ghaira gafilin. Allah fa bai shagala ba an makarikum. Wa gishikum, da rufa-rufanku. A wankale maka baki ana dariya sai ka wuce tukuna kunduma ma zagi. Ya ga ya ruɗu maganan da ake yi, sai abin da ya ɗauka haka. Ko da yara ko ku ya tara na jau Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana. Ba da gaske ba ne ba mu uzuri. Ko aje kana ɗan acaɓanka kana ƙwaƙwalawa daidai gurgudu, ce to ni ba ban iya ba, amma ku zo in yi, in an ji gyara a gyara. Kana ƙwaƙwalawa ran da baka yi ba sai ka ga ana ta tambayanka, yaya yau ban ji an yi karatu ba. To in ka tashi don baka wata formula, ka tambayi mai tambayanka ba, ka dubi mai tambayanka ba ai karatu ba, za ka ga ina zuwa karatun naka ko baya zuwa. Duk mai tambayan ka ran da baka yi karatu ba, kaga yanzu nan ba ga kunan muna zaune ba muna ta karatu tare da ku, to ran da ba ai karatu ba, ba ku ne kuke tambaya ta me yasa ba ai karatu ba. Suna zaune a gefe. Ko masu zama cikin motocin nan, to ne wa inda ta ba lafiya wannan karan ba ai karatu ba, na ji labari ba ai karatu ba. Ce to sai ka mutu ba an yi karatu ko kuma za a yi gobe. Me tambayan ka za baya zuwa karatu, to tun da ba zuwa kake ba, me gamin ka da karatu na? Ga masu zama da ni sun sani su tambayan mana me sun san komai, amma kai ba tare da ni kake ba. Me gamin kana tambaya ta ban yi karatu ko ba karatu, ina ruwanka? Mu muke karatu mu muke cin kayan mu. Makarikum wa gishikum wa khida'ikum. Akwai naharu an baro ko? Shi wancan ya ahlal kitabi. Akhraja Ibnu Ishaq fi sababi nuzul hadhihi al-aya ya ahlal kitab anna Shammas ibn Qais al-Yahudi, Shammas ba Yahudi, ra'a jama'atan min al-muslimin, ya ga jama'a daga cikin musulmai, ainihin min al-Aus wal Khazraj, badiyan alaihimul wi'am, ma'ana haɗin kansu a sakari yake. Alwi'amu shine haɗin kai. Badiyan Alwi'amu alaihim, haɗin kansu, son junansu a haɗe ki, kowa na son kowa. Alwi'amu shine almahabba. Ka san maƙiyin Allah. Me isa bai sa ba ku gani idan muka dawo da masara ta kabala lokacin da muke nawa kaga ana mana musulmai. To wannan masarar daga idan kuke samu ta? Jibril ne tsakar dare mun ɗebo masara, ga mota ta kafe, ga mun gaji, ga wane ne ce wannan masara ina kuka samu ta haka? Ce a gida kan ka ɗebo. Yanzu sai ka kama mu. Haka za ka suna kallon ku ana mazurai, a bi motar da kallo, a dubi rubutun, in an can an duba duka wannan bai musu ba, sai ka ji ana na Boko Haram. Wanda yake muna iya ba nan mun riga dai muna da aikin yi ne, in banda ba za ka muka damƙe mutum sai mu sauka ko jami'i ne ce mana haka, dole mu kama ce sai an yi shari'a. Lauyoyi mu suna nan a shirye suke, suna jira ne kawai mu ce musu ga abin da aka ce mana gashi gashi, su kusa ce a to ba komai kun gama naku. Amma ba ma son mu ɓata kanmu lokaci, in ka dakata abin nan kada mutu ya bi ni ka lalace. Amma muna maki ko kuma yara muna faɗakar da ku ba wani abu ne ya janyo aka ce muku haka ba, ganin za ku ci gaba, ganin kun san ciwon kanku, ganin za ku tara wa addinin ku, wannan abu na gayyaza su. A kaga da bambancin lokacin da muke bi ta rigasa. Tsakar dare za ka je salamu alaikum cikin duhu. Ko izgilin can ya fi daɗi. Za ce wane da ya sunan nawa ba zan faɗi shi ba. Za ka je wata ai kaga da ɗan daɗi. Wancan ko sai dai ragi. La yadurruna kan illa azab. To haka ko ƙaƙa wajen ɓangaren musulmi da ɗan, to wannan haɗin kai na ɓata musu rai. Nan take aka kalla aka gaba ɗaya kowa aiki yake ana masa tsawa yi kamar zai nitse ci gaba da aikatawa. Wannan abu na ɓata musu rai. Mahaukata kawai ana zagin ku kuna zaune ba za ku tashi ku watse ba. Sai da kai ka fita. Haka kuma za ka ci gaba da gani haka mutu sai dai baƙin ciki ya ishe ka. Mutum zai je ka gani yana aikin Allah bai yin aikinsa bai iya irin wannan aiki. Ko yara ƙanana sun faɗi. Shi wani isa ne ni aikin gidanmu ba daɗi amma aikin masallaci daɗi gare shi. Sai ka ga aka zo aka jibge muku masara a gida ku ɓare ku ɓare kwana da kwanaki. Malam ta ƙi ƙarewa. Amma ta masallaci ana zubewa kafin yamma sai ka ga waya an kwashe kuma ɗaiɗai ake ɗauka guda guda. Daga tuli an sa kila mota biyar tifa tangulojin mota an zube ta auren, amma idan mutanen nan aka zo aka kewaye ta, wannan ya taɓa ya taɓa ya fita, wancan ya taɓa ya taɓa fita, wa'annan yara yaro ya zo ya yi wanka ya zo ya zauna ihu ya ta ya tsere, wancan ma ya zo haka malam kafin yamma sai gaba ta sai yayi ya rage. Kuma yaran nan da kansu sun yanke su sai su kwashe fa, daga nan su fara ihu suna dungura cikin bawo suna bawo bawo sai sun kwashe su bi kowanne guda su ɗauke. Sannan kuma bayan Allah mata ba a sa su ba, ba a gayyato su ba, suna zaune da tsintsiyoyi. To ai kun gama naku ku fita wurin. Su kuma suka biyo da tsintsiya sai sun share ta inda malam sai ka zauna ƙasa baka damu ba. Su share su share kamar su ɗebo ruwa su ce sai sun wanke wuri. In ban da ba don ba za a bar su ba. Malam in an gama kwashe masa na sai sun wanke shi da ruwa. Kuma ba wanda ya sa su a juna suke gayya suna cewa ku zo a yi aikin banza, a'a ba wanda gayyace ku. Za ku je ku janyo mana a dinga kashe aure? A ku zaman kurin mazan ku ce a'a shi ya ce in zo. Shi ya ce shi ya turo ni ya ce in zo. Shi ma da kansa ce na turo ta yaya ta sun zo na ce wa i gayyato su, mu ba mu gayyaci mata ba. Mata ku yi zama ku kai abun nan ku yi hidiman gida, lokaci bai yi ba da za a ce ku zo masa mu ma bata ishe mu ba. Amma ina a tafau komai za a yi cikin marmari. To wannan haɗin kan na ɓata wa munafuki, na ɓata wa kafiri, zallan kafiri yana ɓata. Har yanzu ba a daina wannan noman ba. Ina za a daina noma? Daɗa yin sake.
Gadayinsa ake, burinsa ake. Masallacin da bai yi shi ma suna nan su fara su tuntsure, su fara su tuntsure. Mu ba rana ɗaya muka fara yi ba. An yi an faɗi, an yi an dungura. Kai muka ce to ba ma ana yi ne ba, mu kawai mu haɗu ɗin nan mu ɓata kafirai ma rai ya ishe mu. To ballantana ma da ma ribar da ake samu. Me yake da suna? Wannan da iga Ausawa Khazrajawa sun haɗe. Don yanzu an sake sun za su fidda Yahudu daga Madina za su fita. Fa gazahu dalika fa amara hadul yahud. Sai yi umarci ƙasar tsofaffin gazar fikiri. Shi sa ku dinga fattara, ba duk magana za ku dinga ɗauka ba. In ja'akum fasiqun bi naba'in billahi fatabayyanu. Wallahi ku nemi bayani. Aya ce, ƙa'ida ce, formula ce, ba wanda zai hada tsakanin munafiki bai da wurin zama a cikin mu. Kuma ku daina rufa masa asiri. A fito da shi sarari. Fasiki in ya zo muku da wata magana kaji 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 kaji, malam fata bayyana me gaskiyan wannan magana. Wane ya ce ma kai kaza kaza ne, ga shi zo mu je, bari mu kirawo shi. Zo mu je gaban shi. Kai don me za ka ce mana kaza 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 kaza? A'a a'a, ni ma ji na yi. To ta bayyana. An kuka dama ku watsar da shi. Daga nan. Fa amara ahadul yahud an ya jalisa bainahum kujifa. Sai aka ɗauko wani ba Yahudi ainihin aka turo shi zai zauna a tsakani. Ko karatu da ake yi misali irin nan, ka lura da tambayoyin da ake, ba fa duka tambayoyi ne tsakani da Allah ba. Akwai masu tambayoyi tsakani da Allah, yana yin tambayan zaka gani. Ilimi yake nema. Akwai masu tambayoyin tarwatsa majalisar. Sai dai Allah ya tarwatsa shi kafin ya tarwatsa ta. Tambayoyin da ke to kuma in ya tashi ya kirkira tambaya ya wurgota, sai mutane sun cike ta. Da za ka ce a'a wannan tambayan ai kaza kaza kaza, za ka a'a malam a dai ba da amsanta, a dai ba da amsanta. Kuma shi bai san dalilin yin ta ba, shi ko wancan ka san dalilin yin tambaya. A dai ba da amsanta. Kana karatu mutane sun haɗu kuna aiki, kowa Allah yake kira, kowa manzon Allah yake kira, sai ka samu wani shaytani malam ya tashi a ciki yana cewa za a bi ɗan ɗariƙa sallah ko ba za a bi ɗan ɗariƙa sallah ba. In baka ba da amsa ba, ije ce kai ɗan ɗariƙa ne. In ka ce ba za a bi ba, sai ce ka gani har yanzu ba su yarda da ku ba. Ko ne kuke zuwa majalisar su? Wallahi har yanzu ba ku yarda. Ai na tambaye shi gaji abin da ce. To ya za ka yi da irin wannan tsinan ne? Sannan kuma in baka ba da amsa ba, wuta da su dinga kuka, a ba shi amsa mana, a ba shi amsa. Mu ma wannan abu da ya mana kaikayi mu kaga duk karatun da aka yi yanzu kaga dai ba sallah ciki ko? Ko amma in wancan gito da wannan tambaya gaba ɗaya karatun da aka yi ya tafi ba an mansura. Tunda ya ga irin yadda aka yi shirin da yadda ake fahimtar karatun nan daidai gurgudu, to ya za a yi kuwa a biyu babu. Yiwo tambayar da za ta auna wani rikici. Me kake so da mutum sai ya ce maka ni dan gungiya kaza ne? Ya karyo ya bi Allah, ya bi manzon Allah. To me daga nan? Idan makaranta ce ya yadda da karantarwar Imamu Malik. To ta ina aka samu rabuwa? Na wanda sai an ɗauko za a bi wani sallah, ba za a bi wani sallah ba, za a yi kaza ko ba za a yi kaza ba, za a yi wani ne. To kai karan kanka inda ana ƙirga za a bi ka sallah. Shi karan kansa da za a duba abin da yake aikatawa in ya wuce sallah ba za a bi shi ba. To amma yana neman fitina, yana neman kawo, yana neman yadda gaddama za ta taso kowa ya kama gabansa. Aha! Zai tafi na ce ya fasa su ai. Ya tsaga su. Ta to shi kenan ka fasa su, sai ka je ka karɓi contract ɗinka. Ka je a biya ka, bayan an biya ka kuma ka jira lahira, ka fasa wa Allah addini. Na ga da wace fiska za ka ga Allah.
Bayan Allah sun haɗu za su yi aiki, ka shiga ciki ka watsa aikin. To dai ga mutum an ɗauko ko an yi jalisa bainahum wa yudhakkirahum bi harbi Bu'ath, ya tuno musu faɗan Bu'ath. Ai ka gauda abu ne da aka yi da kafin annabi zo, akwai wani faɗa da aka yi shi na gargajiya shekara da shekaru, har bashin faɗan ake. Yanzu ana faɗa an kashe wani, kaga dakarun ku sun ƙare, mu ma dakarun mu sun ƙare, a bari a ɗage faɗan sai shekaran baɗi waccan. A je a daɗa aihuwa, lokacin yan wa'idan sun girma sun zama mazaje, a koya musu kaza, a koya musu kaza, a sake dawowa a kafsa. Haka ke faɗan. Da zuwa annabi ya hana faɗa gaba ɗaya, ya kawar da gaba gaba ɗaya, ya kawar da aikin banza gaba ɗaya, ya kawar da gargajiya gaba ɗaya, ya kawar da rabe-rabe, duk ɗinkin suka koma wuri guda ɗaya. Nan ne fa wannan bai huda ya ce jiyatsa. Inda suna rarrabe babu inda za su ɓullo mana, amma yanzu in suka haɗu kashinmu ya bushe. Don haka nan je ka san yadda za ka ce a faɗan ka kun manta ko yanzu ba an kashe muku wani a faɗan kaza ba, kuma an kashe muku wani a faɗan kaza. Ha to ai wa'annan sun fi ku ƙarfi, shi isa suka kashe muku wani. Ha a wa'annan suna ce a mu muka fi ƙarfi, kayya kayya kayya, ba ido ya fara ja ba. A fita bayan gari tukuna a gani waye rago a cikin mu. Aka fara shirye-shirye za a fita bayan gari, aka samu annabi. Kai gafa wani abu can, wani ba Yahuda ya zauna ya shiga ya tuno da faɗan da gashi can an fita wajen gari za a kafsa. Annabi ta ce wannan wani irin jahiliya, a da'awar jahiliya da'uha muntina. Yanzu ku al'adan jahiliya za ku ɗauka, ku rabu da wannan ɗoyi yake. Allah ya sa maza maza aka yi tadarukin wannan faɗan, aka dakatar da shi. Kaga ba Yahude bai samu abin da yake so ba. To amma ko banza an mun yi ilimi. Duk inda kake ganin muna haɗin nan, ba Yahude in ya zo ba zai ce ina jin haushin ku ba. Ba makamai suke nema tare da mu ba. Ba sa neman makamai, sun san ba mu da su. Ba makamai ake tuhumtar da haɗin kai ake tuhumtar mu. Kakka yadda kai faɗa da ɗan uwanka, duk abin da ɗan uwanka zai maka ka shanye. Idan ba a yi sa'a ba ɗan uwanka shi ya hau harzuka ya taso, to kai sai ka shanye. Sai ga ɗayan ku wanda ya fi kowa a cikin ku wanda ya kwantar da rikicin. Na haƙƙina ne ni, to na shi kenan, je kana bar ma ha ga Allah. Me zan yi da shi? Duk inda rikici ya taso to ku raba shi. Ku hana shi wa masu hankali, masu hankalin matasa, duk wani rikici da ya taso a hana shi. Wani yi min kaza, yi min kaza, saboda ka shi gashi bai ƙaunata ce, a'a, ba ka fahimce shi ba. Yana ƙaunarka, haka halinsa yake. Mutum ne mai fushi. Saboda gaskiya yake yi, baya yadda in ana aikata wani abu ba haka ba, yanzu ga ya harzuka. In ba sa ba sai ka ga ya bi ta kanka. Halinsa ne watsar da shi, haka halinsa yake. Haka za a zauna tare da shi. To haka da dai asalibu wanda Allah zai ba ku a usulubin wanda ni ba zan iya abin nan ba, ba zan iya kawo shi ba. Ki kuna da baiwar daban da ita. Na haɗa kan jama'a, na janyo wannan ya haɗe da wannan. Kada lu'a'atu duniya ta haɗa tsakaninmu. Kamar yadda nan gaba ake jin tsoro, a yanzu kam wani hakan duniya ba zai shiga tsakaninmu ba, amma nan gaba ake ji. Dai a ci gaba da du'a'i. Shaiɗan na nan, maƙiya Allah na nan, Yahudu na nan, Nasara na nan. Nasaran nan ba za ka san yayin da su shigo cikin ku ba, sai dai sharrin su shigo. Suna da aidil khafiyya, suna da hannaye ɓoyayyu, suna wawwatsa shi, suna jajjefa shi, suna jajjefa shi. Wa yadhkiruhum bi harbi bu'asuku wa fa'ala fa hadatha niza'un bainahum. Sai ga gaddama ta kaure. Adda bihim ila al-khuruj. Kamar na ce muku, abu ya kai su sun fita bayan gari ila al-harra. An shiga dutse za a yi ba ta kashi. Gaban ko yaran ana faɗa ce zo mu gangara gangare. Yaro ya ce kai in an gangara me za ka yi min? Ce mu mu gangara inda ba mai rabawa.
To sun fara tsallakewa suna shiga duwatsu, a fita harra, a fita harra. Lituqatila littaqatuli wa fi'lan kharaju wa sami'a bidhalika Rasulullah. Wannan ko yana nuna wani abu, shugaba dole ka zama kana faɗake. Akwai abun da in ka kula shi sai ya haɓaka. In kai banza da shi, tun da kaga iyakacin zurfinsa, kaga faɗinsa, kaga menene ɗinsa, zai watse, sai kai banza da shi ya watse, ba a san ma an yi faɗan ba. Akwai abin da zaka ida ta tushe, wannan abun ba zai mutu ba sai ka yi da gaske ka tumɓuke shi daga ƙasa. To zai ka bi ka tumɓuke shi. To saboda kanan shugaba bai ga ta hutu ba. Ba wai an ce an saka shugaba ba shi kenan ka mai kai ne shugaban su gaba ɗaya, a yi min kaza a yi ma, a bar kaza a bar maka, a kwaso min kaza a yi ma, a tara min kaza a tara maka. Ba shi ne shugabanci ba. Shugabanci shine amfanan al'umma. Duk abun da zai cutar da su ka cire musu shi, ka tare shi kafin ya ƙara su. Duk abun da zai zama musu illa nan gaba, wanda nan ba su kalle shi a nan ba, kai ka hango shi ka ɗora su a kai. Abubuwa dai ga su Nana da yawa ana karanta wannan wurin shugabanci. Amma ka ga annabi, ka dubi ba a Madina yaushe ne har hira da ake anguwa ya sane da ita. Hira fa aka turo shi aka duba ce shiga cikin wa'annan manyan garin ne inda suke zama ɗin nan a dandali, shiga ciki a hira da kai. Shi kuma annabi na can inda ke takeji, kuma bai wata wata bai taso. Ba za ka ƙyale ba sai abin ya zama kwabewa, ya gama kwabewa. Fa kharaja ilaihim wa hadda'ahum, ya kwantar da hankalinsu. Tunda dama annabi dole ya kasance faɗi. Wato duk mai addini bai zama dolo. In ka ga mutum na addini ya zama dolo, yana da matsala, addinin nasa ba da gaske ba ne ba. Duk mai addini za ka same shi haziki, zai san abin da zai cutar da al'umma sai kaɗe shi. Zai san abin da zai wa al'ummarsa amfani ko ba sa so ya ajiye musu shi. Ranar amfaninsa da kansu za ka je ce ranar suwa ne, ranar suwa ne. Yanzu ka dubi da Sardauna dinga ɗiban filaye kafta kafta. An yi satan, an yi satan, an yi ƙaƙulin, an ɓantare, har yanzu filayen suna nan kafta kafta. Me kake tsammani da an bar mana sun mun fara kama filaye? Ko baka san komai ba, ka dubi daga Zaria zuwa Huntuwa. Malin dajin da aka ɗiba da sunan jami'a. Ko ina ma sai dai a ce an bantare wannan gonan, a'a wannan gonan ta menene, a'a wannan ya isa shi ma an bantara masa. Amma ka dubi inda kenan, yaushe ma za mu ce za mu yi wata makaranta, ina mu da makaranta? Nan wurin aka zuba gine-gine ta ishe mu har makota za a koyar. Amma yana na yanzu daji ne kawai, ba komai ciki. Da zuwa ne sai dai kurari, mu ne asali, mu ne kaza, mu ne kaza, amma aikin babu. Ta na tunanin mutanen daji, ka duba hangowa da hango. Fa kharaja ilaihim wa hadda'ahum bi qawlihi abi da'wal jahiliyya wa ana baina azhurikum. Da'awan jahiliya zan gani tun ina gaban ku ban je ko ina ba. Wa ma zala ya'idhuhum, bai gushe ba yana gargaɗin su, ina nuna musu illan rabuwa, yana nuna musu illan faɗan al'ada. Hatta alqaw silaha. Da kawai aka waye gari mutum yana kuka yadda takwabin magaba da sai a ɗauke shi ka kai shi gida. Ana amfani da shi a wani wuri, amma ba a jikin wancan ake amfani da shi ba. Wannan ɗan uwanka ne, duk mai cutar da kai ba zai bari ba. In ka kashe shi ka kashe kanka. Suka zubar da makamai. Yanzu inda akwai masu da'awa, akwai masu fasaha, akwai masu menene, ai ba zai yi ba ebo makamai a ba wasu daga cikin mu mu dinga kashe junanmu. In an tambayi na binni menene mafita a wannan lamari, a ƙarar da yan ƙauye. In an tambayi ɗan ƙauye menene mafita a wannan lamari, a ƙarar da yan binni. Su ne mugaye. Shin ƙarar da wani zai zama hanyar fita? Ai ba hanyar fita ne ba a ƙarar da juna. In muka je muna ƙarar da juna nan namu, ga wasu can suna jira mu ƙarar da waɗannan su zo su ƙarar da mu.
Shikenan ɗan gidan da muke tinƙaho yanzu wanda suka tsira sai dai su dinga cewa can gidanmu ne da nan wurinmu ne da duk mu ne a wurin ɗin, gashi nan kafin da ni na fit da kai. Yanzu mun tashi a babu. In za mu koma wurin ma a matsayin baƙi za mu koma. Ta to ina kanta mun cuci kanmu da kanmu. Gidanmu ne fa mu dinga jefe-jefe a tsakani har wannan igaji ya gudu, wancan ma ya kullo sharri, wancan ma ya gudu. Ina za mu kai? Ya dace dottawa, amma ala ra'asin malaman addini. Su nuna musu Allah, su nuna musu gaskiyan wannan magana, su nuna musu tauhidin rububiyya da tauhidin uluhiyya, la sayyama tauhidul asma'i was sifati. Wato tauhidin da ke nuna girman Allah, ba fa za ka guje wa Allah ba. Ka rafke wannan ya mutu, ka kwashe dukiyarsa ka gudu Lagos kai kwanciyarka, to wace lahirar za ka? Ai dai duk lahirar da za ka je ta Allah ce ku. Ai ko an gama kun haɗu da wannan mutum da ka rafke shi ka gudu ka ta koma wancan garin ɗin, za ku haɗu kuma dole za ka karɓa masa haƙƙinsa. Sannan kuma an kai tsawon rai kana kallo gidanku ya zama kufai. Wancan sun gina gidansu, wancan sun gina jama'ansu, wannan sun gina jama'a, ku kuma al'ummanku daga ƙasashe sai wanda aka kashe. Ila mata hada? Wannan ba hanya ba ne ba. Allah dai tabbas ko ka bari lami lafiya ko ka bari ma ka tabbatar da kana cikin haɗari. Don menene? Allah ya riga ya ganka. Ba ma wanda ya ce ni tun da nake Allah bai ganni ba. Ya riga ya ganka, ya ga mun da kai, kuma Allah na jin maganganun duk da kai. Allah kuma ya san lungun da kake. Kana tunanin bari kai ɓanna a arewa ka koma kudu. To kudun ta Allah ce. Wani a'a ina ma da hanya ƙasar waje zan gudu. Ka tafi wurin uwarta ka Ingila. Za ku haɗu da Allah a wurin ɗin. Ƙarshen da ma ka je ta dandalin masu laifi ka je ka mutu a cikinsu. Dandalin maƙiya Allah ga ƙalar ku ta musulunci, ƙasar ku inda ake hayya ala sala, ƙasar ku masu wankan janaba, ƙasar ku masu gaskiya, ƙasar ku masu neman aljanna, ka tarkata ka tafi can ƙasa masu bautan gawa. Saboda haka nan dole malamai su tsaya su yi wa dattawa bayani. Ba maganan yanzu masu wa'azi me za mu samu. Wallahi in ya taɓa kuna wa'azin me za ku samu kun halaka. Ku nemi taimakon da za ku ce, ku nemi taimakon da za ku yi kaza. Ba a koyarwa da kuɗi. Ba maganan wai in babu dawa babu da'awa, ko in babu inda dawa dai ko dawa ce. Wani abu dawa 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 dawa. Ne ku bari ka ku gyara min. Ku bar min Hausa na haka. Saboda haka nan wannan ba maganan kasan mu ce, ‘ya'yanmu ne, iyayenmu ne, ɗalibanmu ne, wane ne kai? Ku zo ku gane Allah. Akwai nau'in rashin sanin Allah ga yaran nan. Sannan akwai nau'in rashin taƙawa, tunda faqidu shay'i la yu'tihi. Wanda mutumin da yake mugu ba yadda zai shiryatar da wani. Shi karan kansa bai gyara kansa ba. Ba ga abin da Abdurrashid Haruna Rashid yake ba, zan ce Abdurrashid ba. Mu ne masu Abdurrashid. Haruna Rashid. Da wannan yazo ya same shi ya ce masa ga Haruna Rashid kai dan shi ce ga ɗana ka koya masa. Amma cikin curriculum ɗin ka gyara kanka. In ka gyara kanka shi kenan ɗana zai yi koyi da kai, domin idonsa da tunaninsa na kwaikwayon abin da kai. Idan ka gyara kanka ɗana zai gyaru. In ku baka gyara kanka ba ɗana bai gyaruwa. To haka. Alƙaw silaha wa ta'anaqu, aka rungumi juna ana kuka. Wa hum yabkuna. Kashi nan ba ƙarawa ne ba. Kasu ku babu masu wa'azi. Mai wa'azi zama ɗan cali-cali. Haikinsa ba da dariya. Shi ma bai yi kukan babban lantana ya sa wani kuka. Cali-cali ba wa'azi ne ba. A yi dariya, in ba a yi dariya ba a sake shirya wata magana. Sai yasa za ka ga komai namu dariya. Ka zo ɗaurin auren rakin mu kai kalli mamaki. Dattawa malam za ka gani masu mutunci wanda a ciki ba za ka ga ba ka taɓa ganin ga wannan yana kuka saboda tausayin kaza ya kama shi.
Saboda menene kaza ga daga dariya, wannan kyalkyale da dariya, wancan kyalkyale da dariya, sai wayoyi. Aji wuyi na masu mutuncin ne babu. Dan ba wurin adi muna da sama da ɗakin Allah babu, ko ƙasa da shi ba mu da shi. To ai ya kamata wurin a nuna tsoron Allah, a nuna kaza. Yaran nan da suka zo kallon yaran fa gaba ɗaya matasa a ƙa'ida sun zo kallon ku ne dattawa. Kallon ku suka zo, ciki akwai iyayensu. Sun zo kallon ku ne, ya za ku gudanar, wanda irin kuka ɗauki ɗakin Allah bil jiddi, suka gan ku kowanne kawai yayi zuru-zuru. Ai malam ko hankalin sa zai dawo jikinsa, ko akwai shaki zai karyo. Na shigantaka ɗin na bana zai karyo, tun da ga wani can, ga wani can, ga yayan babana can, ga ƙanin babana can, wancan abokin babanmu ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wancan kakanmu ne, da kaka da iyaye kowa na ba juna girma. Ba zai yi ba wannan na magana, wannan na magana, wannan na magana, wannan na magana. Ca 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 an zo ɗaurin aure sai kai kaman kai duka tukuna. To shin in akwai wanda kuka zo wurinsa ko tafi wurin shi? Ba tarbiyya malam, ba natsuwa, ba menene, me za a gani tare da mu ba da sha'awa. Na ainihin ba abin. A taɓa zuwa wani ɗaurin aure wani ƙauye, muka je muka ɗaura auren ɗin nan yamman nan ne. Aka ɗaura, aka je aka ce ba za a ɗaura yanzu ba sai ƙarfe 2 ta yi. Sai an yi sallar juma'a. An ce shi kenan, ni wannan da ƴan uwana kwanta barin tsallaka je can yi sallar juma'a. Ne sallar juma'a na dawo. Muka dawo, sarki ya zo ya zauna. Liman ya zo ya zauna. Mai anguwa ya zauna. Waziri ya samu wurinsa daban ya zauna. Wane ne ya ce ya zanga ikon Allah. Aka zo aka yi gaisuwa wa sarki. Ana neman ya ba da izini kaza. Ya ce to, ina goro aka kawo. Ina kaza. Ni ba wai bidiyan goron ya dame ni ba, ni yadda dokar ta taho ba mai dariya a cikin su. Daga nan sarki ya ɗebi na gwamnati. Gwamnati, wata yar ƙaramar gwamnati ce malami ban sha'awa. Ya ɗauki wannan na gwamnati ne. Sannan ya ce to, ina waziri. Waziri ya taso, mutum haka suka biyo shi. Ya zo ya tsuguna, ya zauna. Sannan aka ce gana ku. Ya karɓa, ya tashi, ya wuce, ya koma rumfarsa. Can ciro mai taso aka je na ciro ma. Kaza, ina kaza, aka kira masu mulkin nan daban-daban, kamar ce komanda kaza, komandan kaza, komandan kaza, duk ina suka zo aka tara ha gama, muna kallon ikon Allah. Can a ƙarshe dai an kusa ɗaura aure aka ce ina ɓangaren waliyai. Sai suka naɗa ni. Shi kira ni ma na tashi. To ba wanda ya kaɗi. To mun nan fi gatsiyau. Da tashi na je na zauna aka gara ce ga goron ku na je to wane karɓi na ce a'a to ai wannan ba sai a ba da mata ba a ba wa mata na ce kai a ba mu wani mu kai karɓi karɓi goro muka aji muna kallon ikon Allah. Sannan aka ce to za a ɗaura aure, za a ɗaura aure, liman zo, wane ne zo, waki wali zo. Sannan na zo aka ce in nema, da na fara zuba larabci sai aka ce to ai ya ɗaura auren ma ƙarasa kawai. Ya ma ɗaura auren ai ƙarasa yi kaza daga nan kaza shi kenan aka bar min ɗaurin auren. To inda ba wancan ha mu ba mai da ba ya za a yi wani mutum zai ɗaura wani aure. Amma ɗaya na ce to ai shi kenan kawai, liman na ce ai shi kenan kawai an gama ma. Gaba ɗaya suka sallama. Za ka ce ‘yan ƙauye ne? Wa'innan rikici ya haɗo ka da su. Ai ka san ba sauƙi. In dai har aka ƙullo za a yi faɗa da wa'innan za ku daɗe ana yi. Kafin ku tada su. Yadda suke da irin wannan haɗin kai. Yara ko matasa ba wanda zai ɗaga kara, ba wanda ya ce uffam. To haka. To kaga wani al'ada ce me ya tsammani da musulunci aka ɗauka. Ta firgitar. To aka ga suka haɗa kai suna kuka amma sai ta an taru an ce za a yi sulhu ana tafi. Har da tafi.
Kaza kaza kaza, shi ya kace rab rab rab, kaza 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 kaza, rab rab rab. Sannan kowa kawai kamar ma ƙara zuga ake, wancan tashi, wancan tare, kirari kirari kirari, a ce ni ne nan nake hana bacci a wuri kaza, ni ne nake hana kaza, tun da yake da an yi sulhu, to daga yau shi kenan. Wancan ita ce ya ce kai wallahi fihi ma fihi, wannan abubuwa inda za shi cikin su ba wanda ya kuka ba, daga shugaban da sarkin da wane ne, kowa zai tashi da ya zuba maganarsa, shi ga ɗan masu magana. Amma wani tsoron Allah, ka kalli yaran nan ga su nan mala suna tozarta, suna mutuwa a banza, suna kaza a banza, suna menene a banza, sai da gwaranta musu ku jahila ne, ku ba kwa karatu, ku ba kwa karatu. Suka ebo ƴaƴansu ɗika ɗika wanda suke bulbul, suka zo suna musu karatu. Sai to ai wannan ko ne farkon azaliban. Kun ce da ƴaƴanku sun zama bulbul, sannan kuma mu muna nan muna cin azaba, sannan za ku zo ku ce za ku ba mu haƙuri. Kun shirya inda za mu kawo muku ƴaƴanku ku koya masu ba mu. Saboda haka nan, amma wannan da yake sun ga gaskiya kuka suke, wannan ma kuka suke, shi ne sulhu. Wa arafu annaha munkiratu yahud, suka ga makar kai makaratu yahud, suka gano wannan makircin Yahudawa ne, wa khida'atuhum alaihim la'inullahi. Wa anzala ta'ala hadhihi al-aya wallati qablaha. To dama can mun kai a hidayatul ayataini ko? Hidayatul ayataini na ɗaya dai shiddatu qubhi kufri. Qubhi kufrin wa zulmi man kana aliman min ahli alkitabi bil haqqi thumma kufrihi wa jahadihi bagayan wa hasada. Tsananin munin kafirci da zalunci man kana aliman, wanda dama ya sani, wato kafircin malami masani ya fi muni daga duk wani kafirci, tunda shi na abunsa ala basirati. Alim man kana aliman min ahli alkitabi bil haqqi thumma kufruhu, sannan kafircinsa wa juhuduhu bagayan, ya san gaskiya ya kafirce saboda mugunta, saboda baƙin ciki. Na biyu, hurmatu sarfin nasi, haramcin juyar da mutane anil haqqi wal ma'rufu, ainihin anil haqqi wal ma'rufi bi anwa'il hiyali, da sauran dubaru, wa durubil kadhibi wal khida'i. Na uku, ilmullahi ta'ala bi kulli a'mali ibadihi, ilimin Allah, sanin Allah Tabaraka wa ta'ala da dukkan bayinsa, yani a'mal ibad, ayyukan bayinsa, min khairin wa sharrin, wa sayjazihim, Allah zai saka musu biha fadlan minhu wa adala. To sai mu tsaya nan ko 20 da waye shidda. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.